أكرم بجيل السابقين وفضلهم، أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب.
الآل نور من سراج محمد، والصحب نثر يديه بالأطياب.
أرحامهم محبوكة بوشائج، ودماؤهم موصولة الأنساب. أرحامهم محبوكة بوشائج، ودماؤهم موصولة الأنساب.
رحماء بينهم ولكن في الوغى، أسد على الباغي كأسد الغاب.
نصروا النبي وبايعوه وجاهدوا، مستبسلين بأنفس وحراب.
نصروا النبي وبايعوه وجاهدوا،
مستبسلين بأنفس وحراب. أكرم بجيل السابقين وفضلهم، أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu ta kafar wannan talabijin na Wisal Hausa TV a duk inda suke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda idan masu sauraronmu da kallonmu ba su sha'afa ba, a wato shirye-shiryenmu da suka gabata mun bakunci Dr. Malam Muhammad Mansur Ibrahim a wannan zaure namu, ta inda mun yi bayani, mun fara bayanai akan abin da ya shafi sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yadda malam ya mana bayanin su wane ne su kansu sahabban, sa'an nan kuma wa yaya daraja take a tsakaninsu, inda ya gaya mana fifikon da yake tsakaninsu, sa'an nan kuma ya gaya mana abin da yake ko wato wannan matsayi na kasancewar mutum sahabi na Annabi Muhammad falala ce daga Allah tsantsa, wanda yake zaɓar wanda ya ga dama ya saka shi a ciki. Wannan malam ya fara mana bayani ne dangane da abin da ya shafi falalolinsu da suka zo a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai lokaci ya yi mana halinsa. To a yau ma ɗan sha Allah subhanahu wa ta'ala muna tare da malam, kuma muna yi masa maraba da zuwa. A karmakallahu, muna maka maraba a karo na biyu.
Assalamu alaikum wa
Alaikum salam. Kuma wannan shine gabar da muke so malam ya dora mana a kai. In Allah ya soya da in ba malam bai manta ba, ya fara bayani dangane da falalarsu a cikin Alkur'ani, da kuma yake so ya gangaro magana akan falalarsa a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Jama'a wanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa Malam Magaji Zarewa ya faɗa, mun so mu magana dangane da matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Alkur'ani. So dai sahabbai su ne mutanen da suka zauna da Annabi, da kuma babu wata daraja, babu wani matsayi da fifiko wanda ya kai a ce ga ka ga manzon Allah, kana matsayin kwamanda, kana matsayin ja abin nan mabiyi gare shi, kana matsayin almajiri mai karatu a gurin shi, kana matsayin talaka gare shi a matsayinsa na shugaba, sannan kana matsayin wanda ya imani da shi kuma ya taimaka ma da'awarsa. So taimaka ma addini da suka yi tun tasowarsa na farko ya ba su wani matsayi wanda kowa bai da shi. Shi yasa kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi matsayinsu da darajarsu Alƙur'ani, ya ware mutanen Badar ya yabe su, ya ware mutanen Uhud ya saukar da sura a kansu, mutanen Ahzab ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wayanda suka yi hijira ya faɗi muhimmancin su, ansar da suka tarbi muhajirai ya faɗi muhimmancin su, musulmi na gaba as-sabiquna al-awwalun, kowa dai Allah ya aje shi wurin sa. Haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana matsayin sahabbai. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa Allah Allah fi ashabi, la tasubbu ahadan min ashabi. Ya manzo Allah yana yi mana Allah Allah, wato ku yi hattara, ku yi kashedin ku da taɓa sahabbai na, ba a taɓa su. Kuma wannan magana annabi yana yin ta ne ba ga wanda ba sahabi ba, ga sahabi na baya akan sahabi na gaba. Yana yin ta daga Khalid ibn al-Walid lokacin da shi ɗaya shiga tsakaninsa da Sayyidina Abubakar suka yi sa'insa. Manzo Allah ya ce masa la tasubbu ahadan min ashabi fa wallazi nafsi bi yadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin ko mithla jabal uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu.
Zahaba.
Ku yi hattara da sahabbai na, kar wanda ya taba su, kar wanda ya zage su. Ya ce da ɗayan ku zai sadaka da girman dutsen Uhud na zinare, to ba zai samu daraja da lada da falala wacce sahabi na yake samu idan ya ɗauki tafi biyu na abinci ya bayar ba.
Mudu ɗaya.
Mudu ɗaya, tafi biyu na abinci na gero ko na alkama, wannan kuma girman dutsen Uhud da zinare, amma ba kai gare shi ba.
Zinari.
Saboda me? Saboda matsayin ku ya bambanta a wurin Allah.
Haka.
To kaga wannan yana nuna mana cewa su wasu bayan Allah ne zaɓaɓɓu.
Gaskiya.
Kuma daga cikin zaɓin da Allah ya wa manzonsa ne. Yadda Allah ya zaɓe shi haka ya zaɓa masa almajirai, ya zaɓa masa mabiya, ya zaɓa masa sojoji, ya zaɓa masa masu karantar da addininsa.
Gaskiya ne. Allah.
Domin ko yanzu da a ce addinin nan misali sun yi sakaci da shi, da yanzu wannan magana da muke babu ta.
Gaskiya ne malam.
Da duk inda ake karanta alƙur'ani ba a karanta shi ba.
Gaskiya ne.
Faɗa min duniya akwai wata ayar da zaka karanta wacce ba daga sahabi aka karɓo ta ba?
Babu ita malam. Ƙur'ani ba mu gan shi ba.
Mun haɗu da manzon Allah? Tabi'ai ma sun haɗu da shi?
Ba su gan shi ba.
Ba wanda ya haɗu da manzon Allah sai su.
Su suka ɗaya ne.
Akwai wani hadisi a duniya wanda zaka iya kawo wanda ta wata hanya ka same shi ba ta hanyar sahabbai ba?
Dole su ne gaba, su ne gada.
Shi yasa malamai ke cewa duk mai son taɓa mutuncin sahabbai to ba fa da su yake ba, da mai gidansu yake.
Mai gidansu yake nufi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba da mai gidan yake ba, a da saƙon yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baya son mu karanta Qur'ani, baya son mu karanta hadisi, baya son mu sa addini.
Subhanallah, subhanallah.
Domin da ka ce wanda ya zo da addinin ba na ƙwarai ba ne, addinin ka riga ka rusa shi.
Ka rusa shi.
To wannan shi yasa matsayin su a musulunci matsayi ne babba.
Wato ma kaga kenan wannan malam, idan mutumin da yake taɓa su ba wai wato mu kanmu yake taɓa mu yake so ya rusa gaba ɗaya kenan.
A mu yake so ya rusa, da mu da addinin namu, da ma mai gidanmu fa, da mai gidanmu.
Gaskiya ne.
Alƙur'ani bai tsayawa in babu sahabbai, don su suka kawo shi.
Gaskiya ne.
Hadisi bai tsaya in babu sahabbai, don su suka kawo shi. Ibada ba ta tsaya in ka ce koyon sallah kai gawa ka koya. Su ne suka koyo ga annabi suka karantar da duniya har abin ya kawo gare ka.
Gaskiya ne, gaskiya kuwa.
To in ka ce su ba na ƙwarai ba ne, to ya aka yi aka samu addini?
Gaskiya.
Shi yasa Abu Zur'atar Razi yake cewa kowa taɓa sahabbai zindiki ne. Yace domin addini yake so ya rosa.
Inna lillahi.
Yuriduna an yajrahu shuhudana fahum bil jarhi aula wa hum zanadiqa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yace mun zo gaban alkali an ce wannan addinin naku ina shaidan ku, muka ce ga wanda suka gan shi daga manzo Allah, sai ka zo ka ce wannan shaidun namu yan iska ne.
Inna lillahi wa inna.
Kaga addinin gaba ɗaya shari'ar ta bukawar gazata.
Ka rusa shi. Gaskiya ne.
To saboda haka sahabbai matsayin su a addini babba ne, kuma alfarmasu wajibi ne a kiyaye ta. Wannan dai a taƙaice shine cikon bayanin da muka soma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To akramakallahu, a zaman mu na farko da na biyu, zaman mu na farko kayi mana tsokaci dangane da Ahlul Baiti da haƙoƙinsu da matsayinsu a cikin addinin musulunci.
Da haƙoƙinsu.
Wannan kuma zama na biyu kuma kai mana bayani dangane da abin da ya shafi sahabbai su ma da matsayinsu da haƙoƙinsu wanda ka kammala a yanzu. To shin ko da yaushe malam za ka riƙa jin wasu suna ta gulmammaki, ana kawo surutai marasa asali, sai a ce wai tsakanin wane da wane a cikin sahabbai ɗin ma ba a ga maciji ko ba a shiri ko wannan hakan zai so malam masu sauraro su ji irin alaƙar da take tsakanin ahlul baitin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma su almajiran wa manzon Allah inda su ba sa cikin Ahlul Baiti.
To ai kaga daman shekaran jiya ka ɗauko maganan littafin da muka fassara alaƙa tsakanin Ahlul Bait da sahabbai, wanda muka ce maka an gina shi akan Alƙur'ani.
Eh, alaƙa tsakanin ahlul baiti da sahabbai ƙwarai da gaske.
Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa mana alaƙar da ke tsakanin su.
Eh, haka.
Duk mutumin da baka rayu da shi ba, kana neman a faɗa maka, in kana son tarihinsa wa zai baka labarinsa?
Gaskiya ne.
Ya wane ya zauna da iyalin shi, ya yi zauna da abokan shi, ya yi zauna da maƙotan shi, ya yi zauna da jama'a, sai ka samu Ƙur'ani ya riga ya faɗa maka.
Ka huta, an huta shi ka.
To akwai wurin zuwa kuma?
Babu.
Babu.
Tunda ba wanda ya kai Allah gaskiya wajen labari.
Yawwa, to shi ne sai Allah ta'ala ce Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Sallallahu alaihi wasallam. Rahama. Simahum fi wujuhihim min athari. Na'am. Dhalika mathalu.
Wannan maganan ba cikin Qur'ani ka ba. Zalika mathaluhum fi tawra.
Wa mathaluhum fil injili ka zar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra' liyaghiza bihim al-kuffar. Sai Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salati minhum maghfiratan wa ajran azima.
Subhanallah. Na'am.
Muhammadur Rasulullah tushe na farko kenan, musamman Muhammadu manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walladhina ma'a, waɗanda ke tare da shi, matansa eh da su, ƴaƴansa eh da su, danginsa eh da su, almajiransa eh da su, duk gaba ɗayansu.
Alladhina ma'ahu Allah
Sai Allah ya ce ashiddaw alal kuffar rahma bainahum. Sai Allah ba su sifofi guda biyu ta wajen fuskar zamantakewa da hulɗa. Kafiri ba sa sassauta masa. Ka ce ba ka son Allah, mu ba mu son ka.
Inna lillahi.
An ce ga saƙon Allah, ka ce ba ka so, mu ba mu baka.
Allahu akbar.
Wannan shi yasa za mu ga ba su yi wata wata ba wajen wato yin faɗa da danginsu da suka saba wa musulunci.
Gaskiya ne.
Abdurrahman bai yi saurin musulunta ba, dan sayyidina Abubakar Siddiq. Amma bayan musulunta sai ke cewa ai na sha gamuwa da kai a Badar sai in noke. Sai ce ka kuru, wallahi ni da na ganka kashe ka zan yi.
Inna lillahi wa inna
Don a lokacin na fi son mutuwar ka da rayuwarka.
Gaskiya ne, ga Abu Ubaida ma ana faɗa al'amir ibn Jarrah.
Inda ba ka son Ƙwarai da gaske. Wanda ya kashe ubansa na cikinsa.
Mahaifinsa. Da aka
Mutum ya zo ya gamu da ubansa ya kashe shi akan yana kafiri. Shine Allah ce ashiddaw alal kuffar kuma ruhama'u bainahum, masu jinƙai ne a tsakaninsu. In ana maganar jinƙai, abinda zaka kwatanta shine uwa da ɗanta. Yadda uwa take tausayin ɗanta, wannan tausayi daga me ya taso?
Haka.
Daga ƙauna.
Gaskiya ne.
Wanda kake tausayi zaka haɗa kai da shi, wanda kake tausayi zaka bashi abinka, wanda kake tausayi zaka kyautata masa, zaka yi masa, zaka yi haƙuri da shi. Sai Allah ya game sai ce ruhama'u bainahum. Duk na tare da manzo Allah masu wato ainihin ƙauna da jin ƙai ne tsakanin junansu. Wannan nuna kenan duk wanda ya zo yana ce mana akwai wata matsala tsakaninsu ga zukatansu, ba mu yarda da ita.
Haka.
Amma a matsayinsu na 'yan adam ba ma'asumai ba ne, suna iya samun wani abu ya shiga ya zo ya wuce.
Na saɓani.
Na saɓani ya zo ya wuce. So shi yasa in muna maganan dangantakar iyalan annabi da almajiran annabi, sai mu ce duk abu guda ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekararsa 23 yana training ɗinsu, yana tarbiyyar su. To in dai muka zo muka ce duk shekaru 23 da ya abin da ya aikin banza ne, to gaskiya ba mu yi wa annabi adalci.
Inna lillahi. Ba a masa adalci ba.
Allah ne ya dora masa wannan aiki, ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin wa yuzakkihim. Annabi ya musu tarbiya. To annabi ya tarbiya, kace tarbiyyar ba ta yi ba.
Subhanallah. To waye kuma zai yi ta?
To wa zai tarbiya take?
Wallahi.
Masu wannan magana kamar suna so su ce addinin baiwa, in dai annabi ma ya kasa tarbiyyar jama'a, to wa zai iya?
Babu.
Bari mu ɗauko daga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam domin mu ga alaƙa da dangantakar da ke tsakanin sa da sauran jama'arsa.
Yawwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana surukai guda 10.
Guda 10.
Suruki suruki guda 10.
Wanda duk shi ya bayar ko kuwa?
Malam Jamilu, kayi aure, kuma akwai mahaifin matarka. In ka haɗu da shi ya kake ji?
Uba ne.
Uba ne. Akwai girmama ko babu?
A ta gaske har.
Manzo Allah yana da irinsa har guda bakwai. Idan ka aurar da yarka, in ka haɗu da wanda ya aure yarka, ya kake ji?
Ɗa ne.
Akwai mutuntawa ko babu?
A ta gaske.
Manzo Allah yana da irin su guda uku. Kaga misali mu ɗauka daga Khuwailid, mahaifin Nana Khadija, Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza, ya ba da yarsa aure ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ce Nana
Mu zo ga Abubakar As-Siddiq, ya ba da yarsa aure Aisha ga manzo Allah.
Aisha.
Mu zo ga Abu Sufyan, Manzo Allah ya aure yarsa Ramla.
Ramla.
Shi ba shi ya ba da auren ba, amma da aka yi auren kunya ya ji.
Ƙwarai da gaske.
Domin yana nan yana faɗa da manzo Allah, sai aka ce to yarka fata musulunta.
Ga ta kuma ta aure shi.
Kafin ya ahamo, mijinta ya ɗauke ta sun yi hijira, sun tafi Habasha. A can Habasha mijin na ya rasu. Manzo Allah sai ce a ɗauro masa aure da ita a kawo masa, domin shi talakansa ce, almajirarsa ce.
Gaskiya ne.
Shi dan Abu Sufyan ya ji kunya ko bai ji kunya
A ya ji kunya, halan gashi kana faɗa da
Malaman tarihi suna ganin ma yana daga cikin abin da ya sa ya fara sassautawa, ya fara ɗage kafa.
Allah.
Ga yarsa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarawa da ƙaro, lokacin da ya ji za a yi Fathu Makka, sai ya zo Madina. Ya zo ce manzo Allah yana so ya ɗaga musu. Mun ji za ka yaƙi Makka, muna so ka ɗaga mana shekara ɗaya. Manzo Allah ya ce ba za a yi ba. Ya shiga gidan manzo Allah, ya je har wurin yarsa, ya tarar da tabarma zai zauna, sai ta zame tabarmar.
Babanta.
Babanta da cikinta wanda ya haife ta. Tabarman ba ta yi min mane ko ni ne ban mata ba? Ta ce ba kai mata ba. Domin tabarman manzo Allah ce, kuma kai har yanzu mushriki kake, najasa kake.
Inna lillahi. Inna
Ya zai ka zauna kan tabarman manzo Allah? Kaga dole an karya masa zuciya.
An karya masa zuciya.
Daga baya zo musulunta. In ka ji labaran da yake bayar, musamman tafiyarsa Wajen sarkin Roma da tambayoyin da aka rinka yi masa, sai za ka fahimci lalle musulunci ya zauna a zuciyarsa sosai.
Gaskiya ne.
Daman dai girman kai ne, amma sun riga sun fahimci gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga Abu Sufyan shi ma surkin manzon Allah ne. Akwai Umar ibn al-Khattab.
Khattab, Hafsa.
Manzon Allah ya aure yarsa Hafsa. Akwai Al-Haris, mahaifin Maimuna.
Maimuna bint al-Harith.
Bint al-Haris al-Hilaliyya, shi ma surkin manzon Allah ne. Akwai Khuzaima ibn al-Haris, shi kuma wanda manzon Allah ya aure yarsa Zainab.
Zainab bint
To sai mahaifin Ummu Salama, a Amr al-Makhzumi. To kaga dukkan su idan suka ga manzon Allah sun ga wanda ya aure 'ya'yansu. Idan manzon Allah ya gansu Ya ga surukansa.
Ya ga surukansa.
Akwai mutuntawa tsakaninsu.
Gaskiya ne.
'Ya'yansu akwai dangantaka. Danginsu lokacin da za a yi aure ba haɗuwa ake a taru a yi biki a yi murna an kawo wanci gidan wani ba da sauransu.
Kwarai da gaske. Su su san mijin, mijin ya san dangi su. Haka,
Kwarai da gaske. To manzo Allah yana da guda uku wanda su kuma ya auren masu ne. Kaga akwai Abul As ibn Rabi, wanda shine surukin farko na manzo Allah. Babbar yarsa Zainab, Abul As ya aure ta tun yana mushriki. Daga baya ita ta musulunta. Dama ita ta musulunta. Shi yana mushriki aka bashi ita. Kai tun kafin zuwa musulunci aka yi auren.
Aka yi auren ba?
Aka yi auren.
Eh, tun kafin zuwa musulunci aka yi auren.
Kwarai da gaske, tun kafin zuwa musulunci aka yi Afwan, bayan musulunci aka yi auren da shekara wajen ta huɗu ta biyar.
Bayan musulunci ko?
Bai musulunta da wuri ba.
Yawwa, sai manzo
Lokacin ana ba to da aya ta sauka cewa mata mumine ba su auren kafirai, sai manzo Allah ya ce mashi ya kawo masa ita Madina.
sai aka Haka.
Da kansa ya ɗauko ta ya kawo manzo Allah saboda tsabar mutuntawa. Shine manzo Allah ya ce mun yi surukuta da shi mun ji daɗi, yi mana alƙawari ya cika, domin ya zo tafiya da aka kama shi fursuna. Bayan an sake shi manzo Allah ya ce ka dawo mana da yarmu. Ya ce to manzo Allah ya je ya kawo yar. Daga baya da ya musulunta manzo Allah bai sake ɗaura aure bai bashi a basa.
Ya bashi, ya mai da yarsa ba.
Haka har ta cika, har ta cika a hannunsa.
Gaskiya ne.
Sannan sai Usman.
Gaskiya ne.
Lokacin da Abu Jahl ya so ya musguna manzo Allah, sai ya ce duk ƴaƴan manzo Allah biyu da ke aure gidansa a sake su.
A sake su.
Sai Usman ya zo ya aure Ruqayya. Manzo Allah ya ji daɗi ko bai ji daɗi?
Ya ji daɗi na sakamakon.
Ta zo ta haifu, daga baya ta rasu daidai ana yaƙin Badar. Sai manzo Allah ya ɗauki ɗayar kuma da ba ta aure ba, Ummu Kulsum, ya bashi.
Bashi.
Sai ta riƙa Abdullahi dan dan wannan har wajen shekara ta akalla shekara 4 suna tare.
Dan yayarta.
Sannan ita ma Allah ya mata cika. Manzo Allah ya ce inda muna da wata damun baka.
Na ji daɗi shine gari.
Sai Ali ibn Abi Talib ya aure diyar manzon Allah Sayyidatuna Fatima, yar autan manzon Allah cikin mata.
Sayyidatuna Fatima. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga duk wayannan uku surukan shi ne, 'ya'yan shi ne, kuma kowane su zaka iske akwai wata zumunta da ta hada shi da ita. Yanzu misali shi Usman, mahaifiyarsa a yar uwa ce ga gwaggon, ƙauna ce ga gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi Sayyidina Uthman.
Kwarai kuwa, Arwa bintu Qurais.
Ƙwarai.
To akwai dangantaka ta kusa. Shi Ali daman kaninsa ne.
Ƙani ne, tunda ɗan ɗan baffansa ne.
Kai in ka ce ma Umar da Usman da Ali kowane su so biyu surukuta da manzon Allah. Kaga Umar bayan ya aurar da yarsa Hafsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zo shi kuma ya auri diyar Sayyidina Ali, Ummu Kulthum.
ga To ita Wato Ummu Kulthum da ake cewa Al-Kubra.
Diyar da Fatima. Ummu Kulthum Al-Kubra. Kwarai kuwa. Wacce a'a, Al-Kubra ita ce diyar manzon Allah.
To.
Ba ita Umar ya aura, As-Sughra ya aura. Diyar Sayyidina Ali.
To.
Eh, domin ai kaga akwai Ummu Kulthum wacce Usman ya aura. Ita ce Kubra.
To.
Wannan a gidan Sayyidina Usman, a gidan Sayyidina Ali, ita ce ya ta uku ga Nana Fatima bayan Alhassan da Alhussein, ta huɗu kai da Almuhsin.
Masha Allah.
Sai ta Ummu Kulthum.
Ma'ana ita wato jika ce ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda yar Fatima ce.
Jikan ya ce ga Annabi sallallahu Ya zo tana karama bata isa aure ba, ya ce ma Sayyidina Ali ina son aure yarka, yana khalifa. Ya ce me za ka yi da karamar yarinya? Sai ya ce to ai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata dangantaka tana yanke a duniya in banda tasa. Kaga da ya aure Hafsa, shi manzo Allah ba su haifu ba. Da haka an yi dangantaka amma babu haifuwa. Sai yana fatar ya samu zuri'a daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Sai Ali ya ce zan turo maka ita, in ta yi maka shikenan ka aure ta.
Radiyallahu anhu.
Kuma haka din ya aure ta.
Allah.
Wannan auren littafan sunna sun tabbatar, littafan shi'a sun tabbatar, duk duniya ta yarda ta amince cewa ya aure ta. Sai dai daga bisani su zo wasu zo suna tawili, to waya aka yi? Wasu ce a'a tilasta shi aka yi. Ba mutuntawa ka ce mutum ya bada yarsa ala tilas. Ya za ka aurar da yarka tilas?
Gaskiya. Gaskiya ne.
To sannan Aliyu shi ma bayan ya aure na Fatima, bayan ta cika ya aure Umama.
Diyar Zainab, diyar Abul As ibn Rabi al-Umawi, dangin Banu Umayya ne. Ya je gidan Banu Umayya ya nemi auren wato diyar yan matarsa wacce ta rasu, kuma aka bashi.
To.
Kuma har ya rasu tana hannunsa. Lokaci ne Mu'awiya ya nemi aurenta, ta ce a'a.
Gaskiya ne.
Sai ta je ta auri wani dan baffan Sayyidina Ali din.
Allahu akbar.
So kaga in ka dubi wannan ta fuskar auratayya kawai, ya nuna akwai shiga cikin juna, akwai ƙaunatayya. Wa zaka ba aure?
Gaskiya ne.
Masoyinka ko maƙiyinka?
Masoyi ake ba, malam.
Wanda kuke da fahimta ko wanda ba ku da fahimta?
Wanda ka yarda da shi, ka fahimce shi.
Yawwa. To mu ɗauki shi auren Sayyidina Ali ɗin kansa misali, yadda za ka fahimci harka ce ta zumunta da dangantaka da ƙaunatayya da soyayya. Mutane uku ne suka haɗu suka kira Ali yana zamansa, suka ce ya kamata ka yi aure, da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sa'ad ibn Mu'az al-Ansari.
Masha Allah. Eh.
Muhajirai biyu da Ansari guda, suka ce muna ga ya kamata ka yi aure. Ya ce wa zan aura? Suka ce ka nemi Fatima diyar manzon Allah, diyar yayanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana da shawararsu ma.
Eh, ya ce anya ko?
A'a.
Suka ce ka je ka yi magana za a baka. Masu hasashe suna ganin wannan maganar da ƙyar in ba kitsa ta aka yi ba musamman, ƙila da shi manzo Allah sallallahu alaihi kansa, don bai kamata manzo Allah ya ce na baka yata ba, ya kamata shi ya zo ya nema. Amma ganin wannan manyan mutanen su uku sun ce ka je ka nema, kuma da ya je abinka da yaro saurayi, sai ya nauyin baki, ya rasa abin da zai ce.
Gaskiya ne.
Sai manzo Allah ya ce ga alama dai ka zo ka nemi Fatima.
Radiyallahu anhum.
Sai ce haka ne ya manzon Allah. Sai ce to me zaka bata? Daman ce ya ga sai ce ni fa ba da komi. Suka ce ka je, manzo Allah zai maka yadda ya kamata. Sai manzo Allah ya ce ina garkuwan nan taka alhatamiyya, wata garkuwa ce wadda manzo Allah ne ya bashi ita kyauta. Sai ce tana manzo Allah. Sai ce to ka bata ita a matsayin sadaki, a je a sayar a kawo kuɗinta. To wa zai siya? Lokacin akwai talauci.
Gaskiya ne.
Babban attajiri shine Sayyidina Usman A wannan lokaci ya je wurin Sayyidina Usman ya taya masa, ya ce ka ji abin da ake ce.
A wannan lokaci. Allahu akbar.
Ya ce ta a mata kuɗi nawa ta kama? Ya ce dirhami 4,000.
Dirhami 4,000.
4,000.
Wai lallai babba ce.
Ya ɗauki dirhami 4,000 ya bashi.
Lallai babba ce garkuwar malam.
Sannan ya ce ɗauki garkuwarka an baka.
Aka mayar masa da garkuwar tashi.
Aka mayar masa da garkuwarsa. Don haka sadakin Nana na Fatima Sayyidina Usman ya biya.
A'a.
Aka zo a zancen ɗaura aure, Sayyidina Abubakar ya ce shi zai yi kayan ɗakin Fatima.
Gaskiya ne.
Aka zo walima, Sa'ad ibn Mu'adh shi ya ba da akuyar da aka yanka aka yi naman walima. Ansar mutanen Madina su suka tattaro alkama wacce aka dafa aka yi abincin walima.
To malam, su wa'inda suke ƙoƙarin haifar da tsiya ta ku tsakanin wa'innan bayan Allah ba sa karanta tarihi ne?
Wannan yana a littattafan Shi'a duka. Alhilli ibn Mutahhir ya yi wannan magana, Alqummi ya yi wannan magana, mai Biharul Anwar Almajlisi ya yi wannan magana.
Majalisi.
Kai a cikin Kafi ma na Kulaini akwai waɗannan maganganu.
La hawla wala quwwata. To kin gaskiya ne kenan.
Da aka zo, Sayyidina Ali bai da gidan da zai sata.
A'a.
Al-Harith ibn Khuzaima al-Ansari yana da gida daga gidajen ɗakunan mata manzo Allah sai gidan. Sai ce na baka wannan gidan ka sa Fatima a ciki. Da haka Fatima makotaka ta yi da gidan babanta, kuma a matsayin kyauta aka bata gida.
Allahu akbar.
Shi yanzu ka ce duk wannan abubuwan da aka yi babu ƙaunatayya, babu soyayya a tsakaninsu?
Ina malam, ai wannan su ne ma asalin abin da suke tabbatar da ƙauna da soyayya.
Ƙwarai da gaske suke tabbatar da akwai ƙaunatayya, akwai soyayya, akwai girmama juna a tsakaninsu.
Gaskiya ne.
In ka diba ta wata fuskar misali, daga cikin abin da ke nuna mutuntawa, ba da kyauta.
Kyauta na.
To duk a tsakanin khalifofin nan da sahabbai da iyalan annabi ba wani wanda zaka ce babu wata kyauta da ta shiga tsakaninsa da wani. Mu ɗauka zamanin halifancin Sayyidina Umar misali. Kafin ma Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar. Da aka je yaƙin ridda aka dawo na farko, ya samu Khawla Alhanafiya. Kyakkyawa ce, an kamo ta daga wurin yaƙin ridda na Banu Hanifa. Ali ya kira ya bashi ita. Ita ce ta haifa lokacin da aka yaƙi su Musailama, aka bashi ita, ita haifa masa Muhammad ibn al-Hanafiya, wanda yana ɗaya daga cikin a'imma na wasu ɓangarori na Shi'a.
Lokacin da wato da aka yaƙi su Musailamatul Kazzab. Eh. To. Gaskiya ne.
Daga bisani ya samu wata as-sahaba, ko kulabiya ce cikin ƙabilun da aka yaƙa na ridda.
Eh.
Ita ma ya bashi ita, da ta haifi ɗa Umar ya sa mashi.
Ikon Allah.
Sayyidina Ali ya sa masa Umar.
To kaga wannan gaskiya ne.
Kaga shi ma wannan zancen a ɗauko sunan Umar, Ali ya sa ma ɗansa suna Umar.
Da bai da matsayi a zuciyarsa ba zai yi wannan ba.
Ya sa wani ɗansa Abubakar, ya sa wani ɗansa Usman.
Ya sa Umar.
Ya sa Umar, ya sa Abubakar, ya sa Usman.
Masha Allah.
Kaga duk wanda yana nuna zaune suke lafiya.
Gaskiya ne.
A zamanin khalifancin Sayyidina Umar babu wanda yake da gatanci ga gwamnatin kamar Sayyidina Ali. Kana iya ɗaukan sa babban mai ba da shakka, kana mai ce masa wazir.
Gaskiya ne.
Domin Ali ya fi kusa da gwamnatin Umar fiye da Usman.
Masha Allah.
Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar zai cika bai wasici ma Usman ba, kwamiti ya naɗa.
Sai ya naɗa kwamiti.
Kwamiti shine ya zagaya ya saurari ra'ayoyin jama'a ya zaɓi Usman. Amma Sayyidina Ali shine al-mustasharul awwal, shine kaman waziri, babban mai ba da duk manyan manyan abubuwan sun faru Umar bai yanke shawara sai Ali ya zo. Kuma gashi babansa ne, tunda yar Ali din tana gidansa, Ummu Kulsum.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Akwai lokacin da ma dan husuma ke shiga tsakanin miji da mata, sai ya kai karanta, Ali zai zo har gida ya warware rikici tsakaninsu.
Allahu akbar.
Kamar yadda Ibn Abil Hadid ya kawo a cikin Nahjul Balaga cewa an ta ba da kyauta an kai ma Kisra.
Nahjul Balaga kenan. Gaskiya ne.
An kai ma matar Kisra, sai ta zo mata da kwalabin turare, ita kuma a matsayin tukwici goro. Sai da Umar ya ce wannan ba naki ba ne, domin dan aikin da aka tura ba mu muka tura shi ba, gwamnati ta tura shi.
Gaskiya.
Wanda rikicin sai da aka gaito sai da Ali ya zo gina ya warware. Wannan yana cikin Nahjul Balaga, ɗaya daga cikin manyan manyan littafan sharhin Ibn Abil Hadid.
Nahjul Balaga. Wato malam, ina fahimtar cewa wannan auren na Sayyidina Umar da Nana Ummu Kulthum ya gidan Sayyidina Ali, littattafa na Shi'a kansu sun dan na ga kamar Manaqib Ali Abi Talib na Mazandarani da Tusi a cikin Mabsut na fiqh Imamiyya Da Muniyat Talibin na Tustari da Tahdhib ma.
Wato littafan Shi'a sun tabbatar da Sun tabbatar da shi. Sosai, na Mazandarani. Sosai, sosai. Littattafai da yawa.
Ban na ga
Alhamdulillah, malam kai duk ka rubuta maraji.
Karamakallahu, na ga har Asharif al-Murtaza ma a cikin rasail ɗinsa majmu'a ta uku har yake faɗan wata magana yake cewa
Ƙwarai da gaske. A hakikanin gaskiya ba wani littafi da ya musu wannan auren. Abinda suka rinka yi kaman shi Kulaini a cikin Kafi cewa ya zalika awwalu farjin gusibnahu.
Au.
Wai kwacenta aka yi.
Ma'ana ya tabbatar da auren.
Ya tabbatar da auren, ba kwacenta aka yi. Akwai ta ruwaya da majalis ya kawo cikin Biharul Anwar cewa an yi auren, ba wai ba a yi auren ba, amma kuma bai taɓa kwantawa da ita ba. Sai aka ce to ai ta haifi 'ya'ya biyu, sai da Zaid da Ruqaya. Sai ce eh, wata aljana ce take zuwa ta kwanta da Umar har aka haifi waɗannan 'ya'ya.
A'udhu billahi minash shaitanir
Kaga wannan ba maganar masu hankali bace.
hankali Ma ba zai kama ta ba.
Bari a ci an same ta a wani littafi mai daraja mai kima a wurin wasu daga cikin masu da'awar musulunci.
Gaskiya, wanda kuma ka kamar yadda muka faɗa malam, na ga Mustadrak wasa'il ya yake da suna Ɗabarasi kenan ko?
Ɗabarasi.
Ɗabarasi, Nuri a Ɗabarasi, shi kanshi ya kawo riwayar rashin halaccin, wato da yake kawowa daga Sayyidina Ali yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwiju. To kaga Aliyu zai rawaito hadisi kuma ya zo ya saba da kanshi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. An ce ka ba da aure ga wanda ka amince da addininsa da amanarsa.
Gaskiya wannan alaƙa ba ƙarama bace. Da amanarsa.
To Sayyidina Ali ya ɗauki yarsa ta cikinsa ya ba wa Sayyidina Umar, amma har yanzu ana jayayyar cewa wai ba mutumin kirki ba ne.
Inna lillahi wa inna
So gaskiyar magana ita ce ruwayoyin da suka zo na tarihi masu maganar akwai matsala tsakanin iyalan Annabi da almajiransa, ruwayoyi ne da aka gina su domin a ruguza musulunci.
Subhanallah.
Ruwayoyi ne za ka tarar da waɗanda suka kirkira su, wato asalinsu Yahud ne ko kuma 'ya'yan Yahud suka saka rigar musulunci suna so su yi musulunci banna.
Inna
Ɗauki misali, duk galibin irin wannan ruwayan za ka tarar da ruwayoyin Abu Mikhnaf ne.
Lut ibn
Lut ibn Yahya at-Tabari.
Halik.
Halik wanda yake mutum ne mai tsananin ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya sa rigar musulunci.
Malamin hadisi.
Mafi yawan masu riwayoyin Atiyatul Ufi, irin su wannan Sa'id al-Makhluf, da dama daga cikin waɗanda masu ruwaya ne, mallamai sun tabbatar da makaryata ne.
Subhanallah.
Amma sai su ruwaito cewa an samu rikici, an samu saɓani, har da cewa wai Sayyidina Umar ya da kina na Fatima har cikinta ya zube. To wani ciki ne ya zube?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Muhsin shine ƙarshen yaron da ta haifa, kuma ta haife shi lafiya lau, ya rasu yana rarrafe. Sannan ciwon ajali ta kwanta gidan mijinta ta rasu.
Gaskiya.
Sannan a lokacin da ta rasu nan, Asma binti Umais, mata sai da Abubakar, ita shirya mata likkafani.
Dan ta yi mata wasici, ta ce dan Allah ga irin likkafanin da kika gaya min kin gani a Habasha, in na mutu dan Allah ki sa min irinsa.
Allahu akbar.
Sai da Abubakar shi shiga gaba da kansa ya mata sallah. A wata ruwaya an ce Abbas ibn Abdul Muttalib, sai da Abubakar ya gabatar da shi a zama shine babba a gidan, amma shine khalifa.
Gaskiya ne.
So a taƙaice babu wani abin da ya inganta wanda ke nuna akwai rikici tsakanin iyalan Annabi da almajiransa.
Gaskiya ne.
Cewa akwai rikici tsakanin iyalan Annabi da almajiransa ƙoƙarin ɓata tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ne, ƙoƙarin nuna cewa duk aikin da Annabi ya zan aikin baban giwa.
Gaskiya ne.
Ka shekara 23 kana gini, ƙarshe sai aka zo aka tarar da kai ko rumfa babu, ginin ka ya roshe.
Gaskiya ne. Gaskiya. To mutum ya yi aikin baban giwa da ake cewa.
Kaga wannan bai Wannan bai daidai da matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Babu fa'ida. Bai dace ba. Gaskiya ne. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Ga shi kullum sai mun ɗauko bayani mai daɗi, masu sauraro suna sauraro, sai kuma ya kasance lokaci ya mana abu. Amma a gurguje malam, zan so cikin minti 1 ko ƙasa ma da haka, wani irin jawo hankali za a yi ga musamman iyaye da masu tarbiyya a hannu ya kasance don kula da irin wannan ɓangare na sahabban Annabi da iyalansa?
To daidai abin da zan ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa addinin sa zai rabu kashi 73, kuma ɗaya kaɗai ne za su je aljanna.
Haka.
Kamar kai ne ka zo garin da abawur ga hanyoyi ba wai uku ba huɗu ba, kamar da aka saba, hanya 73, a ce guda kaɗai za ta je aljanna, duk sauran na wuta ne.
Inna lillahi.
To ai ya kamata ka gano wannan hanya.
Gaskiya ne.
To Annabi ya sauwaƙe mana, an tambaye shi wace hanya ce, ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, abinda ni da sahabbai na muke akan sa yau. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya gano tafarkin Annabi, ya gano tafarkin da ya bar sahabbansa a kai. Ya ce taraktukum ala mahajjatin bayda lailuha kana hariya la yazigu anha illa halik. Kada mutum ya bari a yi wasa da hankalinsa, a jashi nan ko a jashi can. Kar ka zo kana zagin mutumin da shekaransa 1400 cikin aljanna. Kaga kai ne cikin wahala, shi kam ya riga ya tsallake. Allah kai mana dace.
To Ubangiji ya saka da alkhairi, amin malam. Saboda haka masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa babban malamin namu Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto da alkhairi, wanda a madadin ma'aikatan gidan wannan talabijin na Wisal Hausa TV, ni da na gabatar, Magaji Fadlu Zarewa, nake cewa mu haɗu da ku a wani shirin insha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أكرم بجيل السابقين وفضلهم، أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب.
الآل نور من سراج محمد، والصحب نثر يديه بالأطياب.
أرحامهم محبوكة بوشائج، ودماؤهم موصولة الأنساب. أرحامهم محبوكة بوشائج، ودماؤهم موصولة الأنساب.
رحماء بينهم ولكن في الوغى، أسد على الباغي كأسد الغاب.
نصروا النبي وبايعوه وجاهدوا مستبسلين بأنفس وحراب.
نصروا النبي وبايعوه وجاهدوا
مستبسلين بأنفس وحراب. أكرم بجيل السابقين وفضلهم، أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب.